Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Uncle ne, wanda shahararriyar marubuciyar nan ta wallafa, wato Nims Love. Ni kuma Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. Kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwanka tashar nan, ka danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Littafin Uncle ne, kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin nasa ta shafa ta ce, "Ai dole ka ji yunwa, rabonka da abinci tun jiya da daddare, shi ma kuma kofi da indomi ne. Bobo, ta yaya rayuwa za ta yiwu kana ma kanka horon yunwa?" Langabar da kai ya yi gefe ba tare da ya ce komai ba, saboda ya san dukkanin abin da zai faɗa ba za ta taɓa ganewa ba. A duk sanda ya ci abinci mai nauyi ranar baya kwana da lafiya, shi kaɗai ya san abin da ke damunsa. Babu wanda zai iya gayawa sirrinsa, babu wanda zai yadda ya bashi damar da zai fahimci rauninsa. Ya san komai mai wucewa ne, dama haka rayuwa take, zai ci gaba da zama da larurar da ke damunsa. Idan yana da rabon samun lafiya, babu shakka shi ma zai zama mutum mai kuzari da kuma cikakkiyar lafiya. Zai zama namiji mai taƙama da kansa, amma yanzu ba shi da wannan ikon, shi ɗin kamar fankon ashana ne wanda ba shi da wani amfani. Idan larurarsa ba ta warkewa ba ce, zai ci gaba da zama a haka daga nan har lokacin da zai koma ga Ubangijinsa. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da Momi ta ce, "Menene kake tunani tun ɗazu? Ina magana ka yi shiru. Ko akwai matsala ne?" Kafin ya yi magana mama ta yi saurin tafe zancen ta hanyar faɗi, "Yo wace matsala wacce ta wuce munafurci? Mutum ya yi ta zama da basir yana kumbura sa kamar ana jiƙa yis ana bashi. Ni kam sam ba ni kayo ba. Nawa basir ɗin lafiya yake ƙarawa. Idan ma za ka daina cin wannan taliyar yaran, gwamma ka daina ato. Shawara nake baka, ba basir ba." Ta ƙare zancen tana zama a ƙasan kafet ta ƙara faɗin, "Oh, wannan kafar Allah dai ya yi miki albarka, amma kina bani matsala wallahi." Sai a lokacin Jalal ya ware manyan idanunsa da suke a lumshe kamar bai son yin magana ya ce, "Ga dakta kusa ai." Ya faɗi hakan yana jawo ƙaramin table ɗin da Momi ta jera masa abinci a kai. Wata uwar harara mama ta watsa masa kafin ta kalli Abu ta ce, "Wallahi Kabiru ka raba ni da ɗanka tun yanzu. To ko Zulfa ce a gabana ƙarewar kai, babu wanda ya isa ya tsira min wannan shegiyar abar." Ajiye spoon ɗin hannunsa ya bayan ya sanya dafaffiyar hanta a bakinsa, sai da ya gama tauna a bakinsa ya haɗiye, kana ya kalli mama ya ce, "Wace kuma Zulfa?" Ya tambaya yana ƙara saka wata hantar a bakinsa. Momi ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi domin ba ta taɓa tunanin zai tambaya ba. Ta ɗauka zai mata shiru kamar yadda share surutunta na baya. Abu ma tsayawa ya da kallo saboda kansa da ya sara masa, hakanan ya ji ransa ya ɓaci ba tare da ya san dalili ba. Momi ce ta kalli Abu ta ga ya sunkuyar da kansa ƙasa kamar mai nazarin wani abu. Jin shiru ya yi yawa ya sa ya ɗaga kansa ya fara kallon su ɗaya bayan ɗaya har ya zo kan Momi wacce idanunta ya sauya. Ajiye spoon ɗin ya yi, kana ya ɗauki gorar ruwa mai sanyi ya shanye ta, sai ajiye empty bottle ɗin. Cikin nutsuwa ya miƙe tsaye yana mai kallon Jalila wacce bacci ya ɗauke ta a ƙasan kafet. "But Bobo, ai baka ci komai ba." Dan haɗe rai yayi, kana ya kalli agogon hannunsa, ƙarfe 1 saura. Part ɗinsa ya nufa yana tafe ya ce, "How can I eat? How can I eat? Bayan kun tsira min ido kamar marasa gaskiya?" Yana faɗin haka ya kalli Abu ya ce, "It's time for prayer." Abu yana faɗin haka ya shige part ɗinsa domin ɗaura arwala. Gaba ɗaya kasa tanka masa suka yi, hatta mama da take sarkin karaɗi. Kowa da tunanin da yake a cikin ransa. Momi tunanin yadda al'amarin ya kutso kai ba tare da ta yi tunanin zuwansa ba. Sam ba ta taɓa tunanin akwai ranar da za a ambaci sunan Zulfa a cikin gidan ba, duba da yadda babu wanda ya santa a yaran. Dukkan wani sign da zai nuna ita wace ce a gidan an guje masa. Fatan ta ɗaya, wannan rana ta zama ta ƙarshe. Addu'ar ta ɗaya, Allah ya sa mama ba za ta ƙara maimaita wannan kuskuren ba, domin su take nuna Jalal ita ce mahaifiyarsa. Ita kuwa ita ta kawo sa duniya. Tana son ta ba shi gata kamar yadda kowace uwa take ba wa yaranta. Mama ta yi haka ne saboda zallar kamannin da suke a fuskar Jalal, sai take ganin sa tamkar Zulfanta. Babu abin da ya bambanta su sai bambancin jinsi. Ganinsa a yanzu ya sa ta ji kewa da kuma rashin uwar tasa ya faɗo mata a zuciyarta. Ta ambaci sunanta ne saboda ba ta son a manta da ita a cikin gidan.
Momi ita ma a gare ta kusan haka ne, ba ta sha'awar ko kuma fata a ce yau Jalal ya fahimci ba Jamal bace ta kawo sa duniya ba. Addu'ar ta ɗaya, ya ci gaba da kallon Jamal as he mothers. Shi ne fatanta. Sallama Aryan da ke shigowa ya sa kowannensu ya dawo cikin hayyacinsa. Ƙarasa shigowa cikin falon ya yi, kai tsaye ya nufi inda Jalila take kwance. Ya ce, "Momi, kalli bacci take a ƙasa. Ai sai jikinta ya mata ciwo." Ya faɗi hakan yana saka hannunsa ya ɗago ta dai zuwa jikinsa. Hakan ya yi daidai da fitowar Jalal daga fal ɗinsa. Taɓe baki ya yi a zuciyarsa yana faɗin, "Fuck are you, Aryan." Kwantar da ita akan doguwar sofa, kana ya zauna a gefen kanta ya ce, "Barkanku da fitowa. Ya zaman gida?" Miƙewa mami ta yi ta ce, "To a ku sarkin surutu, ya shari'ar?" Dariya ya ce, "Momi, kin ji ta ko? So take na yi shiru kamar yaya Jalal." Dariya momi ta yi ta ce, "Rabu da ita yaro na. Fatan kayi nasara dai." Miƙewa ya ce, "Alhamdulillah." Miƙewa ya ce, "Alhamdulillah. Wallahi finally yau na yi nasarar shari'a, kuma at the end na yi nasara. Masha Allah," cewar Abu ya faɗa yana mai sakowa daga saman benen. Cikin jin daɗi momi ta ce, "I know, ai duk yarana babu ragon ɗa. Allah ya taimake ku baki ɗaya." Tsaki Jalal ya yi, kana ya kalli Abu a gajarce ce, "Mu je, lokaci fa yana yi." Yana faɗin hakan ya yi ficewarsa. Sam Aryan bai damu da ba, domin ya san Jalal tun ba yanzu ba. Lokacin da yake Paris, idan suna chat sai ya ɗauki sama da awa 3 ba tare da ya amsa masa reply ba. Kuma yana online, idan ya kira sa video call tsakaninsa da shi to a'a. Ko kuma ya ce a kira masa Nihila su gaisa. A hakan ma sun fi shakuwa da shi akan su Irfan. Zama ya gyara yana mai karewa Jalila kallo wacce take bacci cike da kwanciyar hankali. Hakanan ya ji wani abu ya ɗarsu a ransa game da ita. Sosai kansa ya ruɗe, kyanta ya ruɗe sa. Hakanan ya samu kansa da kallon fuskarta. Jalal kai tsaye masjid ya nufa, yana zuwa mutane duk suka miƙe alamar daman shi suke jira. Wajen liman ya je ya tsaya tare da tada kabbarar harama, ya buɗe baki zai fara karatu kenan ya ji kansa ya sara da ƙarfi har sai da ya saka hannunsa ya dafe saman kansa. A zuciyarsa yana mai karanta sunayen Allah guda 99 har kan ya lafa masa. Kana ya fara karatu cikin nutsuwa da kuma kamala. A haka suka idar da sallar zuhur ɗin. Bayan an sallame an yi azkar, wasu suka buƙaci Jalal da ya yi masu ƙarin karatu. Haka ya fara karatun nan, kowa ya zauna yana sauraron sautin daddaɗan muryarsa. Kowa ya ja Ƙur'ani gabansa yana kalla, amma shi idanunsa lumshe yake karatun cikin ƙwarewa. Bayan sun kammala suka yi masa godiya, shi ma miƙewa ya tare da ficewa daga masjid ɗin. Ƙofar gate ɗin gidansu ya samu Abu tsaye shi da Alhaji Muktar suna tattauna, suna ganinsa suka yi shiru. Kallon Abu ya kana ya kalli abokin Abu ya ce, "Barkanku da hutawa." Cikin nutsuwa kulawa Alhaji Muktar ya ce, "Yawa Muhammad Jalal, yaya karatun?" Limshe ido ya yi tare da pouting lips ɗinsa ya ce, "Alhamdulillah." Yana faɗin haka ya kalli Abu cikin ƙasa da murya ya ce, "Abu, ban key ɗin motarka, za ni duba motar da na saka a kwamin saboda gobe akwai inda zani mai muhimmanci." Hannu Abu ya saka aljihunsa ya ce, "To, ai kum na bar key ɗin a main falo, bari na kira Aryan ya kawo maka." Girgiza kai Jalal ya yi tare da yin hanyar ƙaramin gate, yana tafe yana faɗin, "No, bari na je." Ya ƙarasa maganar yana shigewa cikin gidan. Bayan shigewarsa Alhaji Kabir ya kalli Abu cikin damuwa da maganar da suke ce, "Anya Jalal lafiya yake? Na ga ya faɗa. Ko kuma a haka yake ne? Ka san rabona da shi tun yana ƙarami." Numfashi Abu ya sauke cikin damuwa, shi ma ya ce, "Ni kaina lamarin sai na bani mamaki. Amma tun ranar da ya dawo gida na san baya cikin nutsuwarsa, kuma lafiya bata ishe sa ba. Lamarin Jalal yana damuna, shi yasa ma yanke shawarar abin da na ga ya dace banda kai da liman babu wanda ya san da wannan lamarin, hatta shi Jalal ɗin ban so ya sani. Na san wata rana zai yi alfahari da abin da na yi masa." Murmushi Alhaji Muktar ya yi domin ya fahimci manufar abokin nasa da kuma babban dalilinsa akan wannan lamari, kuma shi ma yana tare da shi. "Yanzu yaushe za a yi kenan? Dole mu jira sanda liman zai dawo masjid saboda ina son komai ya tafi yadda muke so." Da wannan maganar Alhaji Muktar ya ce, "Shi kenan, Allah ya taimaka ya yi jagorar." Sallama suka yi, kowa ya shige cikin gidansa. Tura ƙaramin gate Abu ya yi ya shiga cikin gidan nasa. Yana shiga ya samu Baba Habu da Laure suna cece kuce. Kusan na ce Da suka saba. Girgiza kai kawai ya yi, nufi cikin gidansa. Yana shiga cikin gidan ya samu Aryan da Jalila suna magana, wacce tashin ta kenan daga bacci. Duk irin baccin da ta yi akan idanunsa, saboda ko cikin part ɗinsa bai je ba. Zama ya akan sofa yana mai kallon Jalila, wacce ita ma shi take kallo. Kansa ya ɗauke ya ce, "Dear, na ji Mommy tana ke ma baki ji daɗi ba. Allah ya baki lafiya, ya jikin yanzu?" Cikin jin daɗi da kulawa da ya bata ta ce, "Na ji daɗi yanzu, Abu." Dariya Aryan ya fara yi saboda Hausar da ya ji ta yi. Turo baki ta yi tare da shagwaɓe fuska, cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Abu, ka ganta ko?" Shi ma Abu danne dariyar da ke shirin ƙwace masa ya ce, ɗan haɗe rai yayi ya ce, "Rabu da shi kin ji Jalila, shi ma ai bai iya magana ba." Yana faɗin hakan yana juyawa bayansa saboda takun da ya ji a bayansa. Shi ma Aryan juyawar yayi, Jalila kuma saurin sunkuyar da kai ƙasa ta yi saboda tun kafin ya ƙaraso da daɗin turaren sai ya yi mata sallama. Miƙewa Aryan ya ce, "Abu, zan ƙarasa, zan raka yaya." Da sauri Jalila ta riƙe hannun Aryan ta ce, "Zani." Wani banzan kallo Jalil ya watsa mata, wanda ya sanya ta yi saurin zame hannunta daga cikin na Aryan. Shi kuma Aryan sam bai kula da hakan ba. Hannunta ya riƙe tare da sunkuyawa kaɗan ya ce, "Yanzu yaya zan raka? Yanzu yaya zan raka? Ki bari weekend ya zo sai mu fita tare da Nihila, kin ji babe?" Kanta ta gyaɗa masa alamar yadda. Wani tsaki Jalal ya kuma yi ba tare da kuma da ya ce komai bai ficewarsa daga cikin gidan. Yana fita ya ƙarasa jikin motar Aryan ya sanya key ya buɗe. Kai tsaye mazaunin direba ya zauna, hannu ya sa ya ja murfin motar. Ya yi wa motar key. Da sauri Aryan ya ƙaraso ya ce, "I'm sorry na tsayar da kai." Lumshe ido Jalal ya yi tare da fesar da wani zazzafar numfashi ta cikin bakinsa kafin ya yi wa motar reverse ya ce, "No, na fasa fitar da kai, na ga kana abu mai muhimmanci." Yana faɗin hakan ya ja motar da gudu. Daman tuni Baba Habu ya buɗe masa gate, kai tsaye ya fice daga cikin gidan. Baki sake Aryan ya bi motar da kallo har ya fice daga cikin gidan. Juyawa ya yi ya koma, yana shiga Jalila ta miƙe tsaye tare da ƙarasowa wajen ta faɗa jikinsa ta ce, "Oyoyo." Kanta ya shafa tare da janye ta a jikinsa ya ce, "Babe, na fasa fitar ai tunda baki so." Murmushi ta yi har sai da dimple ɗinta suka lotsa. Cikin jin daɗi ta ƙara shiga jikinsa ta ce, "Thank you, brother." Hannunta ya kama ya ce, "Zauna ki kallo, zan watsa ruwa na huta kafin a yi la'asar." Sakinsa ta yi kafin ta ce, "Menene la'asar?" Suit ɗin jikinsa ya cire tare da riƙe ta a hannunsa ya ce, "Na san a garinku kuna zuwa church ko? To mu ma a nan muna zuwa masjid mu yi ibada, mu kai ma Allah kukanmu tare da gaya masa buƙatunmu. Kuma sai ki ga alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya biya mana dukkan abin da muke nema wajensa." Shiru Jalila ta yi tana sauraron abin da yake faɗa mata kafin ta yi saurin faɗin, "Amma menene yasa ba kwa roƙon Jesus?" Murmushi ya yi mata tare da bata dukkan nutsuwarsa ya ce, "Jesus shi ne Annabi Isa alaihi salam, kuma ɗa ga Maryam, shi ma Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya halicce sa, kuma yadda ya halicci Annabi Muhammad, kuma babu wanda muke da ikon bautawa sai Allah, sannan kuma mu yi ma Annabi Muhammad mubaya'a domin shi ne annabin gaskiya kuma shi ne mai ceton mu ranar lahira." Mami da ke saukowa daga upside ta ɗora da faɗin, "Kuma dukkan wanda ya yarda da Allah ya zama dole ya yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko a Bible bayan an ambaci Annabi Isa sai aka ambaci Annabi Muhammad, wanda hakan na nufin babu wani annabi bayan shi." Ta ƙare maganar tana saukowa daga saman benen. Waje ta samu ta zauna gefen da Jalila ke zaune ta ce, "My dear, babu wanda zai maki dole, amma dai addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Dole zaki haƙura zaman mu a tare da ke saboda zaki dinga ganin abubuwan da baki san da su ba." Ina fatan Jalila ta gane nufina. Ita sam ta kasa gane maganarsa, amma tana ɗaukanta a matsayin gaskiya domin ta samu zuciyarta da kwaɗayin jin labarin addinin Musulunci. Gefe guda kuma idan ta tuna birnin Nufar da kuma Fafa da uwa Sundu sai ta ji ba ta ƙaunar jin abin da suke faɗa saboda ba za ta iya da azabar da za a gana mata ba, domin ta san hukuncin da ake wa dukkan wanda ya musulunta a birnin nasu. Hawayen da take ƙoƙarin mayarwa ne suka samu damar saukowa ta cikin idanunta. Da sauri Aryan ya tsuguna a gabanta ya ce, "Oh babe, why you crying?" Kai ta ɗaga, "Kin ji? Ki daina, kin ji, ban son ganin hawayen." Ya ƙare magana yana share mata hawayen tare da miƙewa ya ce, "Mami, yunwa nake ji fa. Bari na fito amma." Dariya ta yi masa ta ce, "Babu abin da ka iya sai raki, kamar kai kaɗai ne mai ciki. Ka san dole sai kowa ya dawo gidan nan sannan za a ci abinci." Dariya ya mata yana shige ya faɗi sai yana faɗin, "I know."
Bayan shigewarsa Nihila ta yi sallama, mami ce kawai ta amsa mata, banda Jalila wacce bata san mahimmancin amsa sallamar ba. Zama ta yi tsakaninsu ta ce, "Wash mami na gaji, rana, yunwa, kayan momi, karatu akwai wahala wallahi." Ta ƙare maganar tana kama hannun Jalila ta ce, "Sista, mu je ciki ko?" Miƙewa Nihila ta yi ta ce, "Mami, ya gidan shiru wai? Ina Bobo, ya Aryan? Ya Aryan, ya Imran duk suna ina?" Miƙewa mami ta yi ta nufi kicin, tana tafe tana faɗin, "Baby, duk masu gidan fa." Tana faɗin haka ta ƙarasa ciki ta samu Laura har ta kammala girki. Ta zuba komai cikin kula. Ita ma part ɗinta ta koma domin yin wanka ta shirya kafin sallar la'asar.
Nihila na shiga ta kalli Jalila ta ce, "Ina fatan kin sauya part ɗin jikinki kuma kin yi wanka kin sauya kaya." Girgiza kai Jalila ta yi alamar a'a. Da sauri Nihila ta ce, "Kan uba, wallahi wari zaki na yi idan baki gyara jikinki ba. Baki san najasa ba ne?" Turo baki Jalila ta yi domin sai maganar Jalila ta faɗo mata inda yake cewa wari take. Ita kuma ta ɗauki alƙawarin bashi mamaki sai ya tan ita ya gayawa. Cikin shagwaɓa ta ce, "To yaya zan yi?" Ta ƙare maganar hawaye na sauka daga cikin idanunta. Cikin bathroom Nihila ta shiga ta haɗa mata ruwa mai zafi tare da saka mata turaren wanka da kuma wani magani wanda momi ta bata. Tana gamawa ta fito ta ce, "Ga ruwa can, ki je ki wanka. Kamar yadda na gaya maki, idan kin gama ki yi brush ki busar da wannan tulin suma, da alama ke ko damin ki ba ta yi." Ita dai bata ce mata komai ba, ta shige cikin bathroom ɗin. A hankali yake direban motar cikin ƙwarewa. Duk da ya daɗe rabansa da direban, amma hakan bai sa ya manta yadda ake yi ba. Yadda yake murza kan motar a zafafe zaka tabbatar yana cikin damuwa. Banda sakin numfashi da ajiyar zuciya babu abin da yake. Ya ci a ce ya je inda za shi, amma ko rabin zuwa bai yi ba saboda yadda yake tafiyar kamar bai son tafiya. A haka ya samu ya ƙarasa inda ake sayar da manyan motoci masu kyau da tsari. Parking ya yi tare da kifa kansa a kan abin direbin ɗin, so yake ji sauƙin abin da yake ji a ransa da zuciyarsa, amma abin ƙara yawa yake. Tun yana jurewa har rauninsa so yake ya bayyana. Banda ƙarfin addu'a da tunanin ƙwaƙwalwarsa ta jima da daina aiki, da tuni mutane sun daina ganin girmansa, da tuni mutane sun fara gudunsa. Amma duk da hakan zuciyarsa na sa shi son ya aikata abin da sam bai dace ba. A gefe ɗaya kuma babu abin da yake sha'awa ko kuma fata a ce ya cimma sai burin da ya taso shi da shi tun yana shekaru 5. Buri ne wanda yake ganin ba shi da ɗaya ba shi da ya kawo abin ba, hatta mutane abin bai shafa ba za su ji daɗinsa kuma za su yi alfahari da shi. Tabbas dole ya aiwatar da shi ko da zai zama tawaya a nasa ɓangaren. Ba ka da wani sauran dama, wannan ita ce damar ka, Jalal. Larurar da ke samunsa ba za ta hana shi aiwatar da abin da ya niyya ba. A hankali ya ɗago firgitattun idanunsa da suke janye kaɗan suka yi ja saboda zallar damuwa da ke a ransa. Lumshe idanunsa ya kafin a hankali ya ɗauki gorar da ke kusa da shi ya ɓalle murfin gorar, sai da ya shanye tas kana ya ajiye gorar a gefe guda. A hankali ya yi ajiyar zuciya na yi zuciyarsa na yi masa sanyi, nutsuwa ta fara saukar masa. Cikin ransa yake ƙara jaddada sunayen Allah, a haka har ya samu damuwar da ke ransa a kaso 180 ta tafi. Fitowa ya daga motar tare da sanya hannayensa duka biyu a cikin aljihun rigarsa. Cikin jarumta, kuzari, haɗi da nutsuwa yake taka ƙafafuwansa, tamkar ba shi ne yake cikin damuwa ba. Sosai haiba da kamala da kwarjini ya sauka a saman fuskarsa. A haka ya ƙarasa shiga wajen motocin, ganin 'yan mata a wajen ya sa ya haɗe ransa. Tamau da sauri ma'aikatan wajen suka ƙaraso inda yake tsaye, ya ba shi kujera tare da tambayarsa wacce kalan mota yake so. Hannu ya sa ya shafi sajen fuskarsa, cikin wata daddaɗar murya mai daɗi ya ce, "Already na zaɓa, na ma tura kuɗin, kawai ina son a kawo min ita gida yau." Ya ƙare maganar yana sauke ajiyar zuciya saboda tsayin maganar da ya yi masa. Cikin girmamawa mutumin ya ce, "Okay, are you Muhammad Jalal Kabir Bobo ko?" Miƙewa tsaye tare da yin gaba saboda 'yan matan da ya ga sun yi wajen yana tafe ya ce, "Yes, I am." Yana shigewa motar 'yan matan ma zuwa wajen. Tsaki Hibba ta yi ta ce, "Wallahi Ikram kin cuce mu. Tun ɗazu nake son na zo wajen wannan guy ɗin amma kika ƙi rako ni, yanzu kalli asarar da kika ja mu." Ta ƙare maganar kamar za ta yi kuka. Cikin dariyar mugunta Ikram ta ce, "Ke mene ya haɗa ki zuwa wajensa? Dole sai na raka ki wai?" Cikin damuwa Hibba ta ce, "Wallahi kwarjini ya yi mu, ko idanunsa na kalla. Wallahi ina son sa." Zara ido Ikram ta cikin mamaki ta ce, "So kuma Habiba? Kina cikin hankalinki kuwa? Daga ganin mutum sai faɗin kalmar so. Wallahi wannan haukan ba da Ikram ba." Hannun Ikram ta kama ta ce, "Wallahi Ikram ina son shi. Hasali ma ban taɓa ganin mutum da ya yi min kamar sa ba."
Yana da kyau sosai, yana da ilimi, uwa uba kuɗi. Jin kansa ya ƙara ruɗani. Zuwa yanzu kallon baki da hankali Ikram ta fara yi wa Habiba kafin ta ce wani abu. Habiba ta kalli manajan wajen ta ce, "Don Allah ka taimaka min da adres ɗin mutumin nan ko kuma namban waya." Har ya zura hannu a aljihunsa sai kuma ya ciro.